Allah ya ce da makaho da mai gani, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Daidai suke? Da musulmi da wadda ba musulmi ba, Allah ya ce ba ɗaya ba ne. Gatansu ba ɗaya ba ne, matsayinsu ba ɗaya ba ne, darajarsu ba ɗaya ba ce, makomarsu ba ɗaya ba ce. Wa ma yastawi al'a'ma wal basir. Kafiri, fasiki, fajiri, Allah sai ya kira shi makaho. Musulmi mumini, Allah sai ya kira shi mai gani. Lokacin da aka yi yaƙin Uhud, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kusan mutum 70 aka kashe a wannan ranar. A ranar musulmai sun ga abin da ba su taɓa gani ba. A wannan ranar sai da aka ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rauni. Annabi ya ja tawagar sahabbansa suka haura wani sashi na dutsen Uhudu. Kafiran Makka suka zo nan farfajiyan Uhudu suna fareti, suna alfahari. U'ulu Hubal, lana al'uzza wala Uzza lakum, lana al'uzza. Suna muna da Lata, muna da Uzza, ku ba ku da Lata, ku ba ku da Uzza. Suna alfahari, sun yi ta zage-zage. Annabi bai tanka musu ba. Suka kira Sayyidina Abubakar, suka kira Umar, suka yi faɗe-faɗe, ba wadda ya tanka. Da suka ce lana al'uzza wala Uzza lakum, muna da Lata, muna da Uzza, ku ba ku da Lata, ku ba ku da Uzza. Annabi sai ya kalli sabon sai ya ce ala tujibuhum, wannan maganan ba za ku mai da martani akan ta ba? Umar ya ce me za mu ce ya Rasulallah? Annabi ya ce ku ce Allahu maulana wala maula lakum. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Allah ya ce zalika bi anna Allah maula alladhina amanu. Allah shine gatan waɗanda suka yi imani. Wa annal kafirina la maula lahum. Allah ya ce kafirai ba su da gata. A ce kai musulmi ne, wallahi amma kuma kawai kai ta godiya ma Allah. Allah ya ce kai ta farin ciki. Allah ya ce wa ma yastawi al'ama wal basir. Allah ya ce da makaho da mai gani, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Makaho shine kafiri, mai gani shine mumini. To kar kuma bayan Allah ya yi ka mai gani ka makantar da kanka. Bayan kana gani kuma ka sake makancewa da gangan. A Surat Hud ya ce mathalul fariqaini kal a'ma wal asammi was sami wal basir.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون.
Mathalul fariqain, Allah ce misalin waɗansu jama'a biyu, ɓangarori biyu, musulmai, muminai da kafirai. Kal a'ama wal asam, kamar makaho ne, kurma ne, ga makaho ga kurma, ko kuma shi makahon kuma kurma ne. Wal basiri was sami, wannan kuma mai ji ne mai gani ne, ko wannan yana gani ga wannan kuma yana ji. Ɓangarori guda biyu, ga makaho ga kurma, ga mai ji ga mai gani. Allah ya ce hal yastawiyani matsala. Allah ya ce waɗannan misalsalu biyu za su daidaita? Duk inda kaga irin wannan misali, ana misalin imani ne da kafirci. Imani ne da kafirci, tauhidi ne da shirka, musulmai ne da kafirai. Allah ya ce to ba daidai suke ba, ba daidai suke ba, ba daidai suke ba. Allah ya ce wa ma yastawi al'ama wal basir, da makahu da mai gani, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Wala zulumatu wala nur, Allah ya ce haka nan dufai da haske, Allah ya ce su ma ba za su daidaita ba, ko ɗaya suke. Yaro ne ƙarami ɗan shekara 2 ko 3 ko 4 yana zaune a ɗaki, Mahaifiyarsa ta fita ta bar shi, in an ɗauke wuta sai ya fashe da kuka. Me yasa? Saboda ya ga bambanci. Idan Allah zai buga misali akan imani da musulunci, in Allah zai buga wani misali don a fito maka da bayanin fili, sai amma misalin da ko baka je islamiyya ba da ka gane. Yanzu misalin makaho da mai gani sai ka yi firamare kafin ka gane? Misalin haske da duhu sai ka yi firamare kafin ka gane? Duk yadda kake da ka gane misalin. Allah ya ce to da dufai da haske, ba fa duhu ɗaya ba, da dufai da haske, Allah ce ba ɗaya suke ba. Duk inda kaga kafiri a cikin duhu yake, karka yadda rayuwarsa ta baka sha'awa. Zaka koma ruwa ne, zaka koma cikin duhu ne. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine waliyi majibanci masoyin waɗanda suka yi imani. Sai ya ce yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur, yana fidda su daga cikin dufai zuwa ga haske. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka, wannan alqur'ani wani irin littafi ne mai albarka. Anzalnahu ilayka, da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur. Allah ce don ka fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Duk wata alaka da Allah zai yi da bayi, zaka samu alaka ce ta a fidda kai daga duhu zuwa ga haske. Alaka ce ta a fidda kai daga duhu zuwa ga haske. Allah ya ce wala zulumatu wala nur. Allah ya ce haka nan dufai da haske, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Wala zillu wala harur, Allah ya ce inuwa da rana, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Wannan misalin ma akwai wanda ba zai gane ba. Da wadda yake cikin inuwa da wadda yake cikin rana ɗaya suke? Idan mutum na cikin musulunci yana cikin inuwa. Idan mutum yana cikin kafirci yana cikin rana mai zafi. Yana cikin rana mai zafi. Shi yasa godiya ma Allah da za ka yi akan ni'imar musulunci da imani, wallahi shine ka riƙe addini da kyau. Kawai ka riƙe addini da kyau. Godiya da za ka yi ma Allah shine ka riƙe addini da kyau. Allah ce wala zillu wala harur, inuwa da rana, Allah ce ba za su daidaita. Dabbobi ma sukan gudu ma rana su je su shiga inuwa, saboda ba ɗaya suke ba.